Labaran ƙasa da na ƙetare.
To labaran za a ji adadin mutanen da suka mutu a sabon harin da aka kai jihar Plateau ya kai mutum 51. Hukumomin samar da wutan lantarki sun yi barazanar dakatar da wutan lantarki a duk faɗin ƙasar nan saboda bashin naira tiriliyan 4 da suke bi. Gwamnonin jam'iyyar PDP sun yi alkawarin ƙauracewa shiga maja irin ta siyasa kafin zaɓen 2027. A ƙetare kuma, Zelensky ya nemi Trump ya ziyarci Ukraine kafin yiwuwar yarjejeniyar su kulla da Rasha kenan. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da kai ta cikin labaran ƙasa da na ƙetare na yau Litinin 16 ga watan Shawwal shekara ta 1446 bayan hijira tafiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 14 ga Afrilu na shekarar 2025 miladiya. Kanun labaran aka saurara, yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun su. Sunana adadin waɗanda suka mutu a harin da aka kai wa al'ummar Zike da ke Kimamke a ƙaramar hukumar Bassa ta jihar Plateau a yau Litinin ya haura 51, yayin da aka kona gidaje da dama. A cewar shugaban al'ummar Kwal Wakili Tango, maharan sun afka garin ne da safiyar yau, inda suka fara harbe-harbe akan mazauna garin da ke ƙoƙarin guduwa domin ceton ransu bayan jin karar harbe-harbe. Da majalisar jihar Plateau mai wakiltar mazaɓar Rukuba da ke Irego, Honorable Ebi Bako Ankala, ya kai ziyara yankin wanda abin ya shafa, inda ya bayyana harin a matsayin na Allah wadai. Akalla ya jaddada buƙatar ɗaukar matakin tsaron gaggawa, musamman a yankunan da ke da iyaka. Dai har yanzu jami'an tsaro a jihar ba su ce uffan ba akan wannan al'amari, wanda yanzu haka ƙasa da makonni 2 bayan afkuwar harin, hukumar kashe, wato bayan kashe mutane 52 kenan da aka yi a wasu karamar hukumar Bokkos. Gwamnatin jihar Plateau ta yi Allah wadai da wani sabon hari da wasu 'yan bindiga suka kai ba tare da wani dalili ba karamar hukumar Bassa ta jihar. Kwamishiniyar yada labarai da sadarwa ta jihar, Joyce Rampan, ta ce jerin gwamman hare-haren da aka kai wasu sun zama barazana ga rayuwa da walwalar mutanen jihar, musamman waɗanda ke da son zaman lafiya. Ta bayyana cewa hare-haren na tayar da hankali matuƙa, sai dai ta buƙaci jama'ar jihar, musamman waɗanda abin ya shafa, da su kwantar da hankalinsu tare da ci gaba da kasancewa a cikin shiri da lura. Kwamishiniyar ta jaddada cewa gwamnatin Mutfwang ta ƙudiri aniyar ɗaukar matakai mai tsauri akan duk waɗanda aka samu da aikata laifin kai hari ga fararen hula a jihar. To wannan na tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar Labour Peter Obi ya bayar da gudunmawar naira miliyan 7.5 domin tallafa wa yara da aka raba su da mahallansu da ci gaba da karatunsu da kuma wasu manyan bukatu a ƙaramar hukumar Bokkos ta can jihar Plateau. A cikin wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X a yau, Obi mai shekaru 63, wanda yake ziyara ga waɗanda harin ya shafa da iyalan mamatan, ya bayyana alhininsa akan abin da ya kira rashin imani. Obi ya bayyana tashin hankalin a matsayin abin da ba za a iya yadda da shi ba a cikin ƙasar nan, kasancewar ba ta cikin yaƙi a hukumance. Ita kuwa gwamnatin jihar Rivers na neman naira miliyan 300 daga hannun ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA bayan yanke shawarar da ta yi na sauya wurin taronta na shekara-shekara na 2025 daga birnin Fatakwal zuwa jihar Enugu. Gwamnatin ta bayyana dalilan da ƙungiyar ta bayar na sauya matsayin a matsayin yaudara da rashin adalci da kuma abin kunya. A cikin wata sanarwa da mai taimakawa gwamnan jihar kan harkokin yada labarai Hector Ebio Kobu ya fitar, gwamnatin ta amincewa ƙungiyar NBA na da 'yancin zaɓar inda za ta gudanar da taron ta, sai dai ta soke kirarin cewa gwamnatin da ke da ƙarƙashin shugaban riƙon ƙwarya na kawo cikas kenan ga dimokuraɗiyya da abu kuma bin doka. Sai dai sanarwar ta ƙara da cewa abin takaici ne ganin cewa ƙungiyar ta NBA da ke cike da masana doka za ta taƙaita wani rikicin tsarin mulki mai sarƙaƙiya zuwa siyasantar da ta tare da tayar da hankali kenan. Tana mai tambayar makoman naira miliyan 300 da gwamnatin jihar ta riga ta biya domin mallakar damar karɓar Taron. Wani babban alkali a hukumar shari'a ta jihar Rivers, Ejeke Kings George, ya yi murabus daga kan mukaminsa bisa rajin kansa. George ya ce rashin jin daɗi da sabon naɗin tsohon soja a matsayin wanda zai kula da al'amuran jihar shi ne ya sa shi yanke shawarar yin ritayar. A cikin wasiƙar da ta yi ranar 11 ga Afrilun 2025 wanda ya aike wa babban alkalin jihar Rivers, George ya nuna rashin jin daɗinsa game da yadda gwamnatin jihar Rivers ke tafiyar da al'amuranta, yana mai cewa hakan ya saba da ka'ida da kuma ɗabi'un aikin lauyanci. Ya ce ci gaba da aikin a cikin wannan tsari zai zama tamkar yin biyayya ce ga rashin gaskiya. Wata babbar kotun jihar Oyo da ke zamanta Ibadan, babban birnin jihar, ta yi watsi da karar da ke kalubalantar naɗa Sarki Olire Ogbon Oba Francis Olushola Alau. A hukuncin da ya yanke a yau, mai shari'a Ka Adekun ya kori karar ne saboda kotun ba ta da hurumin sauraron shari'ar. Mambobi huɗu daga dangin Akinbolo su ne suka shigar da kara suna kalubalantar zaɓar da kuma naɗa da amincewar Oba a matsayin sarkin Ologbon. Mai shari'ar ya ce kotun ba ta da hurumin sauraron karar saboda masu karar ba su da hurumin shigar da ita doka. Ya kara da cewa karar ta gaza saka karamar hukumar Surulere a matsayin hukuma mai ikon gudanar da zaɓe da kuma amincewa da naɗa sarki, lamarin da ya sa karar ta kasance yana da lahani. To an aike da fitaccen mawaƙin nan Okikiola Badmus, wanda aka fi sani da Portable, gidan gyaran hali na Oke Okoro da ke Ilorin, babban birnin jihar Kwara, saboda rashin iya cika sharaɗan ba da beli da wata kotu ta gindaya masa. Wannan na zuwa ne bayan da mawaƙin ya gabatar da kansa gaban kotun a yau akan zargin sa da cin mutuncin Okunola Shahid, wanda aka fi sani da Shahid Osupa. Sai dai mawaƙin mai rera waƙar Zozoza ya samu beli ne da naira miliyan 1 da kuma wasu sharaɗan beli masu tsauri, ciki hadda samun masu da masu tsaya masa kenan mutum biyu, kowannensu zai bayar da irin waɗannan kuɗi. A cewar umarnin kotun, ɗaya daga cikin masu garanti dole ne ya kasance ko dai shugaba ko sakataren ƙungiyar mawaƙan raye-raye ta Najeriya, yayin da ɗayan zai zama mai kadara a cikin yankin da aka tanada Ilorin, tare da samar da ingantaccen takardar mallakar kadarori. A kunshin karar kenan, Portable cikin hoton kai tsaye a shafinsa na Instagram ya zargi Osupo, yana ikirarin cewa wanda ya shigar da kara yana masa hassada game da nasara da kuma yana ƙoƙarin lalata sunansa. Shi kuwa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya buƙaci ƙasashen Afirka su yi amfani da ci gaban fasaha a fannin noman rani domin tabbatar da tsaron abinci a ɗaukacin faɗin nahiyar. Shugaba Tinubu ya bayyana hakan ne a yau yayin da ya buɗe babban taron ƙasa karo na shida na yankin Afirka kan noman rani da hanyoyin ban ruwa na zamani a Abuja. A madadin shugaban, sakataren gwamnatin tarayya George Akume ya bayyana cewa taken taron magance matsalar ci gaban noman rani da ban ruwa a Afirka, yana mai kira ga ɗaukar mataki na inganta noma mai ɗorewa da kuma bunƙasar tattalin arziki. Ya ƙara da cewa a cikin shirin sabunta fata na gwamnatinsa an ayyana dokar ta ɓaci a kan tsaron abinci, wanda ya haɗa da haɓaka ingantaccen tsarin bayi a gonaki da kuma gudanar da albarkatun ruwa a cikin haɗin gwiwa. A nasa ɓangaren, shugaban hukumar ƙasa da ƙasa kan noman rani da damuna a zamanance, Dr. Marco Asileri, ya ce taron yana da matuƙar mahimmanci ganin yadda yawan al'umma da kuma matsi na sauyin yanayi ke ƙara cutar da ƙasashen nahiyar Afirka. Ƙungiyar ƙasashe masu fitar da man fetur ta rage hasashen cigaban buƙatar mai a duniya saboda tasirin harajin kasuwanci na Amurka ga tattalin arzikin duniya. A cikin rahoton kasuwar mai na wata-wata a watan Afrilu, ofishin na OPEC ya bayyana cewa ana sa ran buƙatar mai zai karu da miliyan 1.3 a kowace rana a shekarar 2025 daga hasashen da aka yi da naira miliyan 1.4 na bututun mai a kowace rana a baya.
Harajin na kasuwanci na Shugaba Donald Trump na Amurka da kuma shirin ƙara samar da mai daga OPEC, wanda ya hada da abokan hulɗa kamar Rasha, sun sanya matsin lamba kan farashin mai a wannan wata kuma sun haifar da damuwa game da bunƙasar tattalin arziki. OPEC ta bayyana cewa damuwar kasuwanci zai taimaka wajen haifar da canje-canje a kasuwa, amma ta kiyaye hasashen yadda ake tsammanin tattalin arzikin duniya zai daidaita. Dakarun rundunar tsaro ta uku da ke gudanar da sumaman Operation Safe Haven sun ceto fasinjoji 16 da ake garkuwa da su akan hanyar Jos zuwa Manga a jihar Plateau. A cikin wani sanarwa da aka fitar yau a birnin Jos, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, Manjo Samson Zakom, ya bayyana cewa aikin ceton ya fara ne a lokacin da dakarun suka gano wata mota da aka bari a gefen hanya a mararraban Kantoma cikin karamar hukumar Mangu a daren ranar Lahadi. Manjo Zakom ya kara da cewa dakarun sun gudanar da samami musamman a cikin daji na kusa da su kenan domin gano waɗanda suka kasance a cikin motar da ake zaton an yi garkuwa da su. To sai dai 'yan fashin lokacin da suka ga dakarun sun buɗe wuta, amma waɗanda ke aikata laifin sun fuskanci mugun harbi daga dakarun, wanda ya tilasta musu barin waɗanda suke garkuwa da su su gudu. Gwamnonin da aka zaɓa ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PDP sun dage cewa ba za su shiga wata jam'iyyar maja ba kafin zaɓen 2027. Shugaban ƙungiyar gwamnonin PDP, Bala Muhammad, ne bayyana hakan ga manema labarai a yau Litinin bayan gana wasu a Ibadan, babban birnin jihar Oyo. Muhammad, wanda shine gwamnan jihar Bauchi, ya ce PDP a matsayin babbar jam'iyyar adawa za ta yi maraba da kowace jam'iyya, ƙungiya ko wata ƙungiya da za ta so ta shiga ciki domin gwada ƙoƙarin karɓe mulki da kuma kafa jagoranci mai kyau a 2027. Ya ƙara da cewa gwamnonin sun kuma ɗauki matakin kasancewa a jam'iyyar duk da zafin jita-jita na barin jam'iyyar da ke yawo a gari. Kamfanonin samar da wutar lantarki a ƙasar nan sun yi barazanar dakatar da samar da wutar lantarki a faɗin Najeriya saboda bashin naira triliyan 4. Rukunin ƙarƙashin shugabancin ƙungiyar kamfanonin samar da wutar lantarki sun bayyana hakan ne a cikin wata sanarwa mai ƙarfi da shugaban hukumar kula da gudunmawar koko gudanarwa na ƙungiyar kenan, Retired Colonel Sani Bello, ya fitar. A cewar Gencos, nauyin bashin da matsalolin gudanarwa da suke fuskanta yanzu haka na iya haifar da dakatarwar gaggawa ta dakon wutar lantarki idan ba ɗauki matakin gaggawa ba. Bello ya yi gargaɗin cewa rashin biyan kuɗaɗen wutar lantarki da aka samar da kuma wanda aka ci daga hanyar wutar lantarki na ƙasa yana jan hankalin sashen wutar lantarki na Najeriya zuwa rushewa gaba ɗaya. Ƙungiyar da ke fafutukar dawo da 'yan matan da aka sace ta Bring Back Our Girls ta buƙaci gwamnatin tarayya da ta bayar da sabuwar sanarwa kan ƙoƙarin da ake yi na ceto 'yan matan Chibok guda 276 da aka sace, waɗanda aka yi garkuwa da su a shekaru 11 da suka gabata. A cikin sanarwar da wakilin ƙungiyar Geoff Okarafo ya fitar a yau, ƙungiyar ta kuma buƙaci gwamnatin tarayya da ta fitar da rahoton binciken Brigadier Janar Ibrahim Sabo kan lamarin sace 'yan matan Chibok, sa'annan a aiwatar da cikakken bayani game da rawar da gwamnatin da 'yan siyasa suka taka akan wannan al'amari. Hakanan ƙungiyar ta nemi a fara gudanar da zaman tattaunawar tsaron kowane wata wanda za a shirya ta hannun mai bada shawara kan tsaron ƙasar nan, kuma da yaɗa shi kai tsaye don samun bayanai a fili kan matsayin yaƙin da ake yi na ta'addanci duk da wasu matsalolin tsaro a faɗin ƙasar nan. Gwamnan jihar Benue Haifi Aliya ya ce ba za a iya bayar da tabbacin tsaron kowane mutum ko ƙungiya da za su ziyarci jihar ba ta tare da amincewar hukumomin da abin ya dafa ba. Wannan sanarwar dai ta fito ne daga hannun Tasro Kuna, shugaban masu bawa gwamnan shawara, wanda ya ce duk wanda ke da shirin ziyartar sansanonin 'yan gudun hijira a jihar dole ne ya nemi izinin hukumar gudanarwa da tsaro ta jihar Benue. Gwamnan ya yi gargaɗin kan ziyarce-ziyarcen da ka iya haifar da taron siyasa ba tare da amincewar hukuma ba, yana mai cewa ya kamata hukumomin tsaro da al'umma su ɗauki wannan matsayi na gargaɗi su kuma kiyaye zaman lafiya da tsari. To ƙarfe 6 har da mintuna 14 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi.
5 kenan da mintuna 15 agogon GMT da Ghana. Ana shan labaran ƙasa da na ƙetaren ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo mita 93.1 a zangon FM. Mai sauraro na da damar tofa albarkacin baka kan labaran da yake ji yanzu haka a dandalinmu na Facebook akan Arewa Rediyo 93.1 ko ta dandalinmu na WhatsApp akan lambar waya 09087126715. Tulali marhaban, za mu tsallaka ƙasashen ƙetare. Tawagar mata kaɗai, ciki har da tauraruwar mawaƙiyar gambaran nan Katy Perry, sun dawo daga sararin samaniya bayan sun kai ziyara duniyar wata ta hanyar amfani da jirgin roka na Blue Origin mallakin attajirin nan Jeff Bezos. Wannan shine tafiyar farko da tawagar mata kaɗai suka yi tun daga lokacin soja na Tarayyar Soviet a shekarar 1963. Tafiyar ta ɗauki mintuna 11 inda ta wuce layin Karman, wata tazara da aka amince da ita a duniya a matsayin inda sararin samaniya ta fara. Mata guda shida ne suka kasance a cikin jerin rokar: Galen King da 'yar jarida Laura Sanz da masaniyar kimiyyar roka Aisha Bowe da mai fafutukar kare haƙƙin bani Adama Amanda Nguyen da kuma mai shirya fina-finai Kareni Flynn. Blue Origin wani samfurin jirgin roka ne mai cin gashin kansa wanda baya buƙatar matuƙi. To a sauran sassan duniya kuwa, shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya roƙi Donald Trump da ziyarci ƙasarsa kafin ƙulla kowace yarjejeniya da Rasha domin kawo ƙarshen yaƙin. Zelensky ya bayyana hakan ne a cikin wata hira da aka yi da shi a shahararren shirin CBS na tsawon mintuna 60 a safiyar yau, wanda aka ɗauka kafin harba roka daga Rasha ta sauka a birnin Sumi, wanda ya kashe akalla mutane 34 kuma ya jikkata 117. Rasha ta ce ta yi harbin ne kenan kawai wuraren da soji da waɗanda suka shafi sojoji, yayin da Trump ya ce an shaida masa cewa kuskure ne ba tare da bayyana wanda ya shaida masa ba. Harbin na roka na biyu da aka yi a ranar Lahadi ya kasance hari mafi muni kan fararen hula a Ukraine a wannan shekara ta 2025.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Bankin Access PLC ya samu amincewa daga babban bankin ƙasar Kenya CBK da ma'aikatar kuɗi da tsare-tsaren tattalin arzikin Kenya domin samun dukkanin hanyayen jarin bankin ƙasa na Kenya. A cewar wata sanarwa da bankin CBK ya fitar a yau, bankin Access zai sayi bankin NBK ta hanyar sayan hannun jari na NBK daga KCB Group PLC, wanda ya kasance mai wanda ya mallaki bankin kenan tun daga shekarar 2019. Babban bankin ya bayar da amincewar ne a ranar 4 ga Afrilun bana bisa sashe na 13(4) cikin baka na dokar bankin, yayin da ministan ma'aikatar kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki ya sanar da ƙarin amincewar a ranar 10 ga Afrilu 2025 bisa sashi na 9 na wannan dokar. Babban bankin Kenya ya yi maraban da wannan saye, yana mai jaddada cewa yana da damar ƙarfafa juriya da ɗorewar tsarin bankin na Kenya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To a fagen na wasanni, an ci tarar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nasarawa United miliyan 6 saboda gazawar samar da isasshen tsaro a wasansu na mako na 33 da Plateau United. Hukumar gasar NPFL ta kuma umarci ƙungiyar ta buga sauran wasanninta na gida a wannan kakar a filin wasa na Pantami da ke garin Gombe. Wannan hukuncin dai ya biyo bayan wani lamari na magoya bayan Nasarawa United suka kai wa ɗan wasan gaba na Plateau United Bisan Timoktepe hari a yayin wasansu da Nasarawa United, inda aka tashi 3-2. Sai dai an umarci Nasarawa United da su gano wanda ya aikata wannan danyen aiki, su gabatar da hujja, matakin shari'a aka ɗauka, sannan su inganta tsaro da hanyoyin kula da tsaron magoya baya. Wannan tsare-tsaren dai dole ne su sami amincewar hukumar NPFL kafin ƙungiyar ta koma amfani da filin wasa na Lafiyar City Stadium a kakar wasa ta gaba. Ƙungiyar na da sa'o'i 48 daga ranar da aka fitar da sanarwar don ɗaukaka ƙara kan wannan hukunci.
To a wani labarin kuma, hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya NPFL ta musanta rahotannin da kafafen sada zumunta da ke cewa tsohon shugaban tawagar Super Eagles Christian Chukwu, wanda ya rasu a ranar Asabar, hukumar yana bin hukumar bashin wasu maƙudan kuɗaɗe kenan. Wannan martanin ne ya zo ne dai a matsayin amsa ga wani rahoto da aka wallafa a kafafen sada zumunta wanda ya nuna cewa NFF an biyo ta bashin dala 128,000 kenan, musamman shi mai horaswar kenan Chukwu. Sakatare janar na hukumar NFF Muhammad Sanusi ya bayyana cewa babu wata takardar shaida a NFF da ke nuna cewa akwai bashin da ake binta, musamman wanda ake zargin Christian Chukwu na bi.
Labaran abubuwan da suka faru a rana.